Bismillah.
Assalamu alaikum. Sunana kuma da Abu Siga. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah bisa wannan rana, babban taro da aka yi na arewacin Najeriya domin ƙungiyoyin matasa na Najeriya, domin gabatar da kundi na matsalolin arewacin Najeriya da muka gabatarwa ga 'yan takara na shugaban ƙasa, wanda alhamdulillah wasu sun halarta, wasu kuma mun su amma su da faracen lokaci za mu kai musu kundin nan su ba su sa hannu. Su buƙatu ne na arewacin Najeriya, ba buƙata ce ta kai da kai, buƙata ce ta shafi dukkanin arewacin Najeriya da matsalolin da suka daƙile mu ci gaban arewacin Najeriya, da abin da ya fi mana da matsalolin tsaro da muke fama da su, da abin da ya fi mana da shaye-shaye da lalakawo sare-sare daba da sace-sace da muke fama da shi a arewacin Najeriya. Wannan kundi, Allah ya yarda, duk ɗan takarar da Allah ya ba dama ya yi aiki da shi, mu muna gaya masa cewa arewacin Najeriya babu ƙorafi. Muna godiya, muna gode Allah. Kuma wannan murya ta arewacin Najeriya insha Allah ta ƙaraji har zuwa cin zaɓe, har zuwa gabatar da mulki na 2023 zuwa 2027. Masanan za mu ƙoƙari mu tabbatar mun ci gaba da bibiya kuma tabbatar da cewa abubuwan da muka nema an tabbatar an yi. Wani ƙungiya an kafa ta ne domin ƙoƙarin samar da murya guda ɗaya mai ƙarfi ta matasan ƙungiyoyin matasan arewacin Najeriya, saboda kullum abin da ke damu shine arewacin Najeriya ba ta da murya ɗaya, ba ta da jagoran da za su tsaya su yaƙi a kanta. Kullum manyanmu sun samu dama, ikai ikai suke yin su. Za ga cewa alhamdulillahi a wannan administration da yake ci yanzu na Janar Muhammadu Buhari, za ga mafi yawan manyan mukamai 'yan arewa ne, musamman jiha ta jihar Kano. Akwai mukamai da yawa a ciki, amma ba mu ji daɗin su ba, ba mu amfane su ba. Abin takaici, za ga cewa a arewacin, a jihar Kano, jami'ai ba shi wata shawara kan matasa a nan jihar Kano, amma ba mu ga abin da suka rufe da kujerarsa da irin wani kujeru da dama wanda sai ka yi haka, kuma ministan tsaro makamantansu da wani ƙaramin ministan ayyuka, ko da ke shi yanzu zai zo kuma ya iya kusa, za mu yaba masa gaskiya ta akwai ayyuka da ƙoƙari aka samu musamman a jihar Kano. To da haka hakan ya samu, to dole ne mu haɗa kanmu, mu nema wa kanmu gata. Duk tunda mu ɗin nan ƙuri'a mu ita ce dai gatan ka, kowa ya kai makamin mu da shi yake amfani, wato sai mun baka amana mun zaɓe ka, sannan zaka je wanda zaka ci amana. Haka muna mun yi wannan kira daga 'yan arewacin Najeriya, mu san kanmu, mu san kanmu. Duk mutumin da ya ci amana, ya cika alƙawari, to gobe ya dawo mu ce nuna cewa wayo ya san naki ka canza. Kuma Allah ya haka za mu dace wannan gari. Muna sa rai hukumar zaɓe ta ƙasa za ta yi zaɓe karɓaɓɓe wannan karan da Allah. Mun zaɓe ne, muna gaya al'umma su san cewa zaɓe ne za a yi na electoral vote, wato zaɓe na mashin wanda za a yi shi wannan karan, wanda yake da cewa zai taka zaƙi da hanyoyi na maguɗi. Wannan karan babu baka ci ba ka ci, ka ci baka ci ba. Da haka mutane mu haɗu mu zaɓi jagoran gari, mu saurari mutane, mu saurari takarar mu, irin manufofinsu, ko mu yi bincike akan cewa me suka yi wa al'umma a lokacin su samu dama. Ba muna magana cewa arewacin Najeriya sai dan arewacin Najeriya za mu yi. Duk mutumin da muka yi cewa ko ɗan ina ne zai taimaki ɗan arewacin Najeriya, za mu mara masa baya. Wannan shi ɗan adam da muke cewa wasu na amfani da cewa arewa, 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 ba ma ce kawai arewa ba, ma ce Najeriya. Domin wannan abin da yau nan muke gani na Najeriya, ƙasa ɗaya al'umma ɗaya, yana tasiri a duniya. Da haka kullum wanda ake ya za a raba kanmu, kudu daban, arewa daban, ma'ana a ce an haifar da ƙasa biyu ko uku don a rage ƙarfin yawan mu. Da haka dukkanin manyan ƙasar da suke jagoranci a inda suka zo ɗiba ƙasar, arzikin ƙasar mu, ba sa raba kai a ce ɗan kudu daban, ɗan arewa daban. Da haka mu ma neman ƴanci, muna neman ƙasa ƴanci ne da ƴan Najeriya baki ɗaya, amma saboda arewacin Najeriya ba ta da jagorori kamar yadda kudanci suke da shi, wannan yasa dole muke magana akan arewa. Amma da mu muna da jagorori da suke da ajanda da murya ɗaya kamar yadda ƴan sauran ɓangaren kudanci suke da shi, wallahi za mu tsaya mu haɗa ce magana mai magana ƙasa baki ɗaya. Amma har yanzu murya mu tana magana akan Najeriya ne, al'umma ɗaya, babu bambancin yare, babu bambancin addini. Amma dai wanda mai marigayi uban ga marigayi malami da shi ne a Najeriya ɗaya ce, amma kowa ya san yin ubansa. Da haka mu 'yan Najeriya da kuma muna kishin Najeriya, kowa ya san cewa mu 'yan arewa ne. Da haka muna magana akan arewa da Najeriya. Allah ya ba mu nasara, ya yi riko da hannayen mu akan wani aiki. Allah ka sani in dan kai muke, Allah ka sani mu dan buƙatar kai da kai muke, ka sani Allah in dan kai muke, ka shiga lamarin mu ka ɗauka wannan kalmar. In kuma dan buƙatar kai da kai ne, Allah ka dakushe abin nan, ka kawo wanda za su yi dan kai. Assalamu alaikum.